Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Soma yanke hukunci ke da wuya daga ɓangaren jarumin masana'antar Kannywood, haka zalika wanda yake babban mai tantancewa a cikin masana'antar ta Kannywood, ma'ana dai Abba Almustapha. Hakika wannan lamari yana neman jawo mai cece kuce haɗe da hayaniya, yanayin yadda ake hangen ya daƙile mutane da dama akan abubuwa da suke yi na yau da kullum, musamman waɗanda suke tallan magani ta hanyar da za su samu su ci abinci, wato dai su rufa kansu asiri. A hango inda ya daƙile waɗansu masu sai da magunguna da dama a jihar ta Kano. Amma sai dai waɗansu suna goyon bayan abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi, waɗansu suna ganin hakan ne daidai, duba da yanayin yadda abin da ya daƙilar ɗin yake ya zama daidai. Kuma dama a ɓangaren shugaba na gari dole ne ya fito da abin da ba zai saɓa wa tsarin addinin Musulunci ba, idan dai har a cikin al'ummar musulmin kaɗai ake gudanar da mulkin. Lallai babu shakka wannan al'amari ne wanda yake ake ganin cewa ya kawo gyara a cikin jihar ta Kano, ba ma iya masana'antar Kannywood kaɗai ba, yayin da ya haramta masu sai da magani na yau da kullum yin talla da hotuna irin waɗanda suke na batsa a jikin kwalaben magungunansu, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa yanzu ne ya fara yaƙi da wannan al'amari. Kuma lallai babu shakka sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Dukkanin wani wanda yake ganin ya shirya, to shi ma ya shirya, mu zuba mu gani. Lallai babu shakka wannan al'amari ya fara jawo wa Abba Kabir Yusuf ɗin ƙalubale. To amma kafin mu je cikin labarin, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Hakika mutane da dama suna ganin cewa akwai takura haɗe da handama da babakere a cikin lamaruruwa irin na yau da kullum, musamman yanayin yadda aka hango wannan babban magana da shi kansa shugaban hukumar tace fina-finai, wato Abba Almustapha, yake ɗaukar neman ɗaukar mataki akan wani laifi wanda ake ganin bai taka kara ya karya ba. Sai dai daga ɓangaren mutanen da suke ganin suna yin ba daidai ɗin ba ne, su ne waɗanda suke ganin wannan laifi bai taka kara ya karya ba. Ko daga ɓangaren al'ummar gari suna ganin wannan al'amari daidai ne, kuma yana da kyau a ce an gudanar da wannan tsari, domin shine abin da zai kawo canji kuma ya kawo maslaha ta ɓangaren lalacewar iyali da kuma yara waɗanda suke tasowa a wannan lokaci. Duba da yanayin yadda hotunan tsiraici suke daɗa bayyana wa mutane menene abin da ake ciki a wannan rayuwa, musamman yaron da bai san komai ba. Wannan lokaci za ka ga da ya taso za ka ga ya fara sanin menene duniya take ciki, sabida ya taso ya ga ana wasu abubuwa irin waɗanda ba su dace ba. Hakikanin gaskiya wannan babban al'amari ne wanda ya kamata a tsaya a yi mai tukkan hanci, duba da yanayin yadda ake hange da tunanin cewa ai shi Abba Almustapha ya ɗauko tsarin da yake ba mai ɓullewa ba, amma kuma tsarin nan shine tsari irin wanda ya dace a ce mutane suna ɗauka a matsayin su na shugabanni ko kuma waɗanda ake ba shugabanci na yau da kullum, musamman yanayin yanda shi Abba Almustapha ya tabbatarwa da duniya cewa ba zai yi duk wani tsari wanda ya sha bamban da tsarin addinin Musulunci ba. Dukkanin wani tsari da zai yi a cikin masana'antar Kano tsari ne irin wanda ya daidai da koyarwar addinin Musulunci, ba zai taɓa bin wata hanya wacce take gurɓatacciya ba a cikin masana'antar Kannywood. Idan dai har aka riƙe irin wannan, to haƙiƙanin gaskiya za a samu ci gaba haɗe da babban nasara a cikin masana'antar. Wannan bayani nasa ke da wuya waɗansu mutanen suke cewa kowa idan ya fara da irin fuffukakka yake farawa, a don haka kai ma za ka gaji ka ajiye. A wannan lokaci kuma sai aka hango shi ya fara da kame waɗanda suke sai da magani da hotunan tsiraici a jikin magungunan, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa ya haramta in dai a jihar Kano ne. Duba da a iya jihar Kano aka bashi mukaminsa, a nan ne kuma inda zai gudanar da mulkinsa. Lalle babu shakka a cikin mulkin nasa babu maganar kama karya ko kuma cin zarafin wani ko kuma na addinin. Ku ci gaba da yi mana comment da liking masu sauraro idan hakan ya muku daɗi.